Akwai macen da idan hankalinta ya kwanta, idan ta yi auren za ta iya ci gaba da karatunta. Iyayenmu, ya kamata ku gane duk abin da ɗanku ya nuna yana da buƙata, in dai bai saɓa ma shari'a ba, in dai bai saɓa ma shari'a ba, ku bar su su yi. In kana da 'ya'ya da yawa, idan wannan shi ya ƙi aikin jarida, sai ka ga wannan a cikin 'ya'yanka ya yi. To ya kamata ku gane, mu gane iyaye mata. Ku daina tursasa ma 'ya'yanku lallai lallai sai sun yi abu wanda ba su yi niyya ba, saboda da yawa wasu 'ya'yan shi yasa suke faɗawa cikin halaka wanda za a zo daga baya ana da na sani. In dai abu bai saɓa ma shari'ar Musulunci ba, to iyayenmu, ya kamata ku dinga barin 'ya'yayenku, ku ƙara ƙarfafa musu gwiwa akan wannan abin da suke yi, ku yi ta musu taya su da addu'a da fatan alkhairi da fatan samun nasara a rayuwa. Saboda bakin uwa ta yi maka addu'a ba ƙaramin arziki ba ne ga jikinka kai ɗanta. To don Allah iyayenmu, ya kamata ku gane a kiyaye wannan, saboda ba don komai ba, saboda tarbiyyan 'ya'yanmu. Saboda in suka ɓaci, ba wata uwa da za ta so ta ji ana zagin ɗanta, ana cewa ai ɗanta ya yi kaza, ɗanta ya yi kaza. Ita ma za ta so ya zama na ƙwarai kamar na kowa. Ya kamata mu kiyaye wannan. In Allah ya yarda, a mako mai zuwa zan ƙara kawo muku abubuwa da dama waɗanda za su gyara rayuwarmu da ci gaban rayuwarmu baki ɗaya. Na gode, sai mun sake haɗuwa.